Assalamu alaikum masu sauraron, masu kallon mu da sauraron mu. Last time mun yi bayani akan yadda ake kula da Facebook, yadda ake kula da shi, yadda mutum ba zai hacking ɗin account ɗinka. To yau za mu yi bayani ne akan wasu hanyoyin daban wanda ba na nan ba ne, wanda su ma suna cikin hanyoyin da duk wanda ya kula da su sosai, to insha Allahu za ku tarar Facebook ɗinsa ba a yi hacking ɗinsa ba. To magana ta farko shine, kamar yadda muka yi magana last time, za mu ɗan faro abin daga farko. Abin da ya shafi link, kar mutum ya turo maka link ya ce ka je ka buɗe shi. For example, mutum ya saka maka wani hoto, kamar akwai wani abu da yanzu ake yayi, za a saka sabon hoto ko a saka wani hoto na wani mutum ya yi wani abu interested, abu da zai ja hankalinka. Da ka danna hoton nan sai a ce ba zai buɗe ba, ga wani link nan, ka shiga ka rubuta Facebook username ɗinka da password ɗinka sai ya buɗe. To daga lokacin da ka yi mistake ka riga ka je ka rubuta number waya, ka saka password ɗinka da email ɗinka, to shikenan mutum ya samu. Sai magana ta gaba, ga duk mai son ya ji daɗin amfani da Facebook. Wannan tana cikin master way, wata babbar hanya da secret ne da ba kowa ne ya san shi ba gaskiya. Idan za ka yi amfani da Gmail misali ko kuma wani email naka daban, kar ka kuskura wannan email ɗin naka da kake amfani da shi a social media handles ɗinka, ka dinga mu'amala da shi a rayuwarka daban. Ka buɗe na harkar social media ɗinka daban, harkar bankin ka, wani secured abubuwa naka daban, ka adana shi. Kar ka kuskura ko da wani za ka tura abu ka tura wa wani, kai kaɗai ka san email ɗinka. Shine document ɗinka, ya zama kamar faster abu, kamar password ɗinka na ATM ɗinka, babu wanda zai sani da zai shiga ya ɗaukan ma. Wannan shine master way. Kun ji magana da na faɗa kenan, a kula da link, kan mutum ya turo maka link ya ce ka saka link, in ka saka link ɗin nan, in ka bi wannan link ɗin zai baka dama ka buɗe wani hoto. Ko kuma misali akwai wasu applications da za ku dinga gani, idan mutum ya buɗe wannan application ɗin sai a ce mai shi wannan application ba zai buɗe ba sai ka cike Facebook number wayar Facebook ɗinka. To duk daɗin application ɗin nan, in dai ba ya kasance legit ba, ka san shi, ka san ba na macuta ba ne, a kula da shi. Sai magana ta gaba da zan faɗa. Kar abokinka kun saba da shi a chatting misali ya turo maka da request ko ya ce maka ka ba shi Facebook username ɗinka ko password ɗinka, zai ƙara maka followers ko kuma zai maka wani abu. Gaskiya duk ƙarya ce, hanya ce ta sace wa mutane account ɗinsu. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan yana cikin abubuwa da ya kamata mu mai da hankali a kai. Bari in ba mu wata ƙaramar hikaya ta yadda za ku tabbatar da cewa akwai matsala. Akwai wanda ya turo min da wani hoto kwanakin baya. Hoton nan ya masifar jan hankali na, ba zan faɗa muku hoton menene ba, amma wanda ya gan shi zai so ya bibiyi ƙarshen hoton nan. Mutumin nan mun daɗe muna chatting da shi for more than 5 years a Facebook. Kawai sai na ga hoton nan sai na dinga tunani, to wannan hoton anya ko na lafiya ne? Kawai fa ina gaya muku ina shiga kawai sai na ga an ce min wai in rubuta password ɗina na Facebook ɗina da wannan ɗina ba, in yi log in kenan na cikin website ɗin. Bai san ni kuma na riga na sani ba. Ashe ba shi ba ne. Ina tambayar sai ya ce min kai ai ba ni ba ne. Ai na fi wata ina neman Facebook account ɗina na kasa samun sa wallahi, wani ya min hacking ɗinsa ya sace min shi, ya za a yi ka dawo min shi, kaza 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 kaza. To gaskiya kusan an ce ko a likitoci suna cewa rigakafi ya fi magani. Ba sai matsala ta auku ba mu dinga baku labarin yadda za ku gyara Facebook ɗin ko da an yi hacking ɗinsa. To wannan magana ita ce, idan ka kula da wannan abubuwa insha Allahu rabbi za a kare kai daga sharrin masu satar account na Facebook. Amma muna fata kafin ka kashe wannan bidiyo za ka yi subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan a ƙasan wannan bidiyo ko kuma dukkanin wani bidiyo namu na baya za ku iya mana tambayoyi ko ku yi comment akan irin abubuwan da kuke so mu dinga kawo muku. Idan akwai gyara kuma ƙofar mu a buɗe take, muna buƙatar gyaran ku. Mun gode, mun gode masu kallon mu da masu ba mu gudunmawa, masu ba mu haɗin kai a wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun haɗu a wani sabon shiri na daban.